Mutane biyu kacal suka zo suka kada Dauda, suka kada gwamnatin Dauda. Yanzu Shehu Dan Fulani, Zannan Bungudu, su kaɗai suka zo suka kada gwamnatin jihar Zamfara, su kaɗai, babu Matawalle ciki, babu Shehi ciki, yaran su ne suka zo fa, yaran su. To a shaida a ce Matawalle ya zo, Shehi ya zo, to da mu PDP kila ƙuri'a 150 za mu samu ko 120. Amma yaran su suka zo suka kada gwamnati, gwamna na gari, kwamishinoni na gari, SA SA na gari, ciyamomi na gari, kansiloli na gari, duk 'yan shanniya na gari, amma aka kada su zaɓe. La haula wala quwwata illa billah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni babban jin daɗi na da Allah ya gwada ma duniya maganganun da nake yi cewar a gyaran ba a gyara ba, to magana ta tabbata cewar gwamnatin jihar Zamfara in ma za a yi zaɓen game duka, to kada ita za a yi. To
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa muku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
To, sunana Mustapha Umar Karaduwa, wanda aka fi sani da Canji na Sarkin Yamman Sokoto kuma sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya.
Fara. A sarkin yaƙi, ka bibi wannan zaɓen da aka yi kuma kaga irin abubuwan da ya wagana, kamar menene za ka iya cewa kuma wani ƙarin haske za ka yi akai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai yadda ya so, san da ya so kuma san da ya ga dama. Ni na yi farin ciki ƙwarai da wannan rana kuma na ji daɗin ganin wannan rana. Maganganun da nake yi tun kafin irin wannan rana sun suka ja mini baƙin jini ga gwamnatin jihar Zamfara, baƙin jini ga 'yan hwada, baƙin jini ga marasa kishin al'umma, baƙin jini ga marasa kishin al'ummar jihar Zamfara. Domin na san irin wannan rana za ta zo, matsayina ɗan siyasa bakin gwargwado gogagge wanda na goge a siyasa daban-daban. A duk lokacin da Allah ya baka dama, baka taɓa mulki ba, Allah ya baka mulki. Abin da ya kamata ka jawo al'umma jikinka, ka jawo makiya ka mai da su masoya, masoyan ka waɗanda suka maka wahala ka jawo su ka taimaka musu, ka kyautata rayuwarsu. Amma sai aka samu akasi ga tamu a jihar Zamfara, duk wani wanda ya nuna soyayya ta ya nuna ƙauna ta gare ta, shine ya koma maƙiyinta. Sai aka zo ba waɗanda ake cima mutunci a gwamnatin jihar Zamfara sai masoyanta. In ka auna duk waɗanda ake son a wulaƙanta a gwamnatin, masoyan Dauda ne. Domin irin mu da muka kashe dukiyarmu, miliyoyin kuɗi muka nuna mu Dauda soyayya, ba wani mahaluki wanda ya isa ya ɗaga min hannu ya nuna min son Dauda. Idan ka ɗauko 'yan majalisar da ake waɗa da su, waɗanda suka shiga saƙo da lungu, 'ya'yan jam'iyyar PDP nan su shidda suka shiga inda ma Dauda bai shiga ba suka yi mai kamfen, yau su ne ake waɗa da su, su ne maƙiyan gwamnati, su ne ma ake so a kama a kai gidan yari. To duk lokacin da gwamnati ta kasance haka, to ina tabbatar maka ba abin da za ta kama gani sai baƙin ciki, ba abin da za ta haɗu da shi sai baƙin ciki. A lokacin da ake kashe mutane, ake yanka mutane, muka yi kira a kai ɗauki, a lokacin ma gwamnan baya jihar. Amma abin mamaki sai ga shi ana sauran kwana 3 zaɓe, gwamna ya dawo a jihar, ya ɗauki tawaga an tahi wurin wa mutane jajira kamfen. To ni babban murnar da ni dan ƙauren na moda dai, Allah ya saka musu da alheri.
To amma sarkin yaƙi, mutane suna kallon ai ba kamfe ba ne ya tai, ya ji ne domin jaje kan abubuwan da sun kawakana marasa daɗi a wayannan yankuna.
Da mutane kace suke gani, amma ba 'yan siyasa ke ganin haka nan. Duk ɗan siyasa kirki ya san wannan abu kamfen ne. Duk lokacin da abin ya faru, ya aka mai daraja gwamnati bai tsinci abin da yake ƙasar waje ya dawo ya daraja a ta je kai jaje ba, a matsayi ne masoyan shi ne suka zaɓe shi, kuma ya sa akwai zaɓen cika gurbi wannan yanki, bai dawo ya haka nan ba. Wato Malam Nura, ita dai gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Gwamnatin jihar Zamfara ta saki masoyanta.
Gwamnatin jihar Zamfara ba ta saka ma masoyanta ba. Gwamnatin jihar Zamfara duk wani wanda ya sai da rai ne ba da shi ake yi ba. An ɗauko 'yan lisu, 'yan fada waɗanda ba su iya komai ba sai barkata, sun zo sun barkata gwamnatin. Maganar da nake waɗi baya cewar makarraban gwamnati sai sun kada Dauda, na rantse da Allah, na rantse da Allah ta tabbata. Yau gashi an hidda 2 billion, 2 billion akan zaɓen ɗan majalisa ƙwara guda, 2 billion, amma an kasa cin ɗan majalisa. Wannan abin kunya ne. Sannan abin kunya a ce mutane biyu kacal suka zo suka kada Dauda, suka kada gwamnatin Dauda. Yanzu Shehu ɗan Fulani, Zannan Bungudu, su kaɗai suka zo suka kada gwamnatin jihar Zamfara, su kaɗai, babu Matawalle ciki, babu Shehi ciki, yaran su ne suka zo fa, yaran su. To a shaida a ce Matawalle ya zo, Shehi ya zo, to da mu PDP kila ƙuri'a 150 za mu samu ko 120. Amma yaran su suka zo suka kada gwamnati. Gwamna na gari, kwamishinoni na gari, SA SA na gari, ciyamomi na gari, kansiloli na gari, duk 'yan shanmiya na gari, amma aka kada su zaɓe. La haula wala quwwata illa billah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni babban jin daɗi na da Allah ya gwada ma duniya maganganun da nake yi cewar a gyaran ba a gyara ba, to magana ta tabbata cewar gwamnatin jihar Zamfara in ma za a yi zaɓen game duka, to kada ita za a yi. To wannan shi gwamnan in zai tara kwalata ya tara kwalata. An nuna mai haske yanzu, ya gane cewa mu da ake cewa a kama a wulaƙanta, mu da ake cewa a ci mutuncin mu, mu ne masoyan gwamnati, mu da in aka yi ba daidai ba muna hituwa mu ce ba daidai ake ba. Su ko waɗanda ke cewa daidai ake, yau gwamna ya gane cewa maƙiyan shi ne, don an shi kuɗaɗen, sun linki kuɗaɗen, sun kai gidajen sun ɓoye. Jibi za ka ji an sai gidaje Kano ko Kaduna ko Sokoto da kuɗin da aka ba da a yi zaɓe. Don kuwa ka ni wallahi ban yi baƙin ciki ba, murna ne. Faɗuwar mu zaɓe a jihar Zamfara ta kujerar PDP, wallahi na yi kowa farin ciki. Ni in nace na yi baƙin ciki na yi ƙarya, wallahi farin ciki ne, na ji daɗi kamar uwata ta kare kishiyarta. Don kuwa ka yanzu ɗan Fulani da Zannan Bungudu sun nuna cewar har gobe su adda al'umma Zamfara, sun nuna cewa su ke taimakon mutane, sun nuna cewa sun riƙe maƙiya, sun riƙe masoya. Gwamna, ka dawo riƙe masoyanka, ka zo ka rungumi masoyanka, ka zo ka rungumi masoyanka. Waɗancan da kake da 'yan majalisa masu iza ka yi shi su ne riƙaƙƙun maƙiyanka. Mu da muka ce kamar faɗa da su, mu ne masoyanka. Har ma shekaran jiya an je an kai ma 'yan majalisar nan hari a cikin command gestin a kama su, wallahi tallahi suka tsallaka rijiya ta baya. Ina ake siyasa haka?
Kana zargi ne
ake soyayya haka? Wallahi ba zargi. Billahi allazi la ilaha illa ni ina da abin da live an yi shi. Motoci Hilux Hilux guda uku aka ɗauka da Government House, aka ɗauki 'yan turoyi, aka ɗauki jami'an tsaro na Government House, aka tafi tare da wani soɓa rodo mai wuyan rodi, aka tafi da shi wai a kama 'yan majalisa masu ci, suka tsallaka rijiya ta baya. To yanzu nan wurin ina soyayya, nan wurin ina ƙauna, nan wurin 'yan majalisar nan sun taka rawa ta faɗuwar wannan ɗan majalisa, ta faɗuwar PDP. Wallahi sun taka rawa, domin yau inda ba a faɗa da su za su taka rawa kujerar nan ta kai labari. Amma ana faɗa da 'yan majalisa, sun taka rawa kuma Allah shi musu albarka. Kuma yanzu kiraye kirayen da za mu yi da 'yan majalisa, ni zan fara faɗa da su, su gaggauta rubuta rizanin su aji kujerunsu, su kai ma INEC sun aji kujerunsu, a zo a yi sabon zaɓe na ɗan majalisa tara. Haka ya kamata su yi, tun da yanzu an kwanta an ga jini. Kaga sai a zo a yi zaɓe, sai Zannan Bungudu ya dawo da shi da yanzu ɗan Fulani, sai jam'iyyar APC ta ce nan kujeru guda tara, sai a dawo a sarke speaker, sai APC ya kasance ta da speaker. Ba haka ake so a yi ba? To za mu ba da shawara a yi haka. Ba haka ake so a riƙa yi ba? To ni zan ci gaba da kira duk duniya ta gani, 'yan majalisun nan in ma ba su yaka ba, ni zan yi ƙarar su, zan kai su kotu, su rubuta rizanin, su aji kujerun, su kai ma INEC sun aje, a zo a sa ranar zaɓe a tsaye da 'yan takara, mutanen su kaf su zaɓi wa'annan 'yan takara da za a tsaida. Zannan Bungudu, ka dawo cikin Zamfara, yanzu ɗan Fulani ka dawo Zamfara, ga wata banza nan gara ɓasa za ku samu, ga gara ɓasa nan za ku samu 'yan majalisa tara. Wallahi ku dawo ku sake fakewa ku ci zaɓen nan, a sauke sifika a baku sifika. Kaga daga nan sai kilu ta jawo bau, sai kuma a ga ina aka nuwa. Ai tun da aka ce haka ake so, haka za mu ci gaba da shawara, ba za mu sake ba da shawarar ƙwarai ba.
Na'am, bari mu dawo ga cukan, shin menene ma babban makasudan abin da ya kawo ya wato ganin rashin nasara ga ita wannan jam'iyya, duk da kasancewar ita ce babbar jam'iyya a jiha wadda kuma ita ce take faɗa a ji a dukkanin sassa daban-daban na jihar Zamfara?
Babban abin da ya jawo rashin jin shawara, rashin taimakon al'umma, rashin jika anta nan da muke cewa a jika matalaka anta, ana mana dariya, ana ce mana mahaukata.
Rashin kula da al'umma, rashin kai ɗauki yan an kai hari, rashin taimakon 'yan gudun hijira, shi ya kada gwamnatin jihar Zamfara. Rashin nuna ko in kula da ake yi da mutane, faɗa da masoya, ba abin da ya ƙara cin gwamnatin jihar Zamfara faɗa da masoya. Duk masoyanta da shi take faɗa. Yan majalisar can guda shida na PDP masoyanta ne, da shi take faɗa. Mu da muka zo muka ɗauki miliyoyin kuɗin mu muka zo muka wa Dauda yaƙin neman zaɓe da gidajen rediyo, gidajen TV. Muna sai da mu muna cin mutuncin mata wanda babu ƙasashen da ba mu ba mu ba, babu irin ƙasashen da ba mu ba duniya aka kare shi zaɓe. Ba a saka mana ba, sai aka dawo ana faɗa da mu. To ka gaya min ta ina ne za ka yi faɗa da masoyanka kuma ka ce ka ga hasken rana? Na rantse da Allah ba ka ganin hasken rana. Har yanzu lokaci bai kure ma gwamnatin ba. Idan gwamnatin da gaske ke son gyarawa, ta ga inda ɓannar take, kuma ta yi da magana sarkin yaƙi an yi ɓanna, to ta koma ta jawo 'yan majalisar na a shirya. Mu da ba a saka mu ba, a kira mu a saka mana, a kira mu a saka mana, masoyanta ne mu. Muddin ba a saka mana ba, ba a saka ma 'yan majalisar can ba, ka rubuta ka aje, babban zaɓen ma haka za ta kasance. Masu gani ba an ce APC ba ta ƙara mulki jihar Zamfara ba, su rubuta bakar takarda su aje. Mu ko muna nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, da kaga dan majalisar nan ya waɗi. Idan ba a gyara ba, idan kamin 11 Dauda bai faɗi ba, kada Allah shi kai ni. Shawarar da zan ba da ga gwamnan jihar Zamfara, babbar shawara guda ce, fara shirya da 'yan majalisa. Babbar shawara ne, duk wanda bai gaya mai shirya da 'yan majalisar ba ne, 'yan majalisar can ba, maƙiyin shi ne, ba mai ƙaunar shi ba ne, zalimi ne, macuci ne, mayaudari ne. Masoyin shi na gaskiya zai gaya mai, mai girma gwamna, shirya da 'yan majalisa shine mataki na farko, domin gwamna 36 Najeriya ba mai faɗa da 'yan majalisa sai shi. To ko shi ya ishe shi ya auna. To ko kai ya shirya da 'yan majalisar nan su dawo majalisa a ba su haƙoƙinsu, duniya ta ga ya shirya da 'yan majalisa. Mu masoya ne 'yan midiya da muke sai da ramu ba kuɗi, 'yan gidan TV, 'yan jarida, mu sai da ramu ba 'yan gidan rediyo kuɗi, mu ma a kira mu a saka mana, mu dawo a ɗinki baraka ka gani in APC na kai labari. Amma yaushe ne za ka ɓata da masoyanka kuma ka ce son kake wai ka ga hasken rana? Kai ma ka san wannan shirme ne. Kamar matar ka ce yarinya ta ce kai take so, ka yi tsayin daka ba ta son kowa sai kai, ka auro ta, ka kawo ta gidanka, kuma ka wulaƙanta ta, kuma ka ce wai gobe kana son wai Allah ya taimake ka. Na rantsi da Allah sai Allah ya saka mata, Allah ba zai ƙyale ka ba. To haka ƴan majalisar can, wallahi Allah ba zai ƙyale haƙƙin su kan gwamnatin jihar Zamfara ba. Haka mu da muka ba da dukiyar muka sayar mu, Allah ba zai ƙyale haƙƙin mu ba. Kuma mu kullum abin da muke waɗi, mai girma gwamna ya dawo da ɗaukar shawarar waɗannan ƴan hwada. Yau dai duniya ta yarda gwamnan jihar Zamfara bai da mashawarta. Duniya ta yarda gwamnan jihar Zamfara bai da makarrabai. Duniya ta yarda gwamnan jihar Zamfara bai da masoya a garin Gusau. A jihar Zamfara cikin kashi 100 ma Hassan Dauda yau sun dawo kashi 10. Kashi 90 sun kauce mai. Me ya kawo? Faɗa da masoya. Akwai gwamna musamman wanda ba ni kiran suna ne, tsakanina da Allah ya kira ni. Yace sarkin yaƙi, faɗuwar zaɓen da aka yi jihar Zamfara dole ne a faɗi zaɓe domin gwamnan ya yi ganganci waɗa da 'yan majalisa. Gwamna mai ci ga yanzu shi ke gaya da haka. Yace ya yi ganganci waɗa da 'yan majalisa, ba waɗa da 'yan majalisa. Amma saboda an samu yankan rake, an samu jiya na shigo, an samu nau yau nake son in samu kuɗi, kawai an zuga shi yana faɗa hawaii ana bin su wai a je a kama su. Ka ji hauka, kai a fantimin wanda ba kowa ba, wanda gobe za a kore ka, wanda talaka ya zaɓo za ka tura wai a je a kamo, wai a kama, to kashi na a kama shi, ina za a kai shi? Wurin wa wani alƙali zai mai shari'a, ni yayi? To mai girma gwamna, muna ƙara kira ka gyara. Muna ƙara kira a gyara.
Duba da lokaci, cikin minti guda da me za ka rufe?
Abin da zan rufe da shi dai har yanzu zan ƙara faɗi, na ji daɗi wannan faɗuwa zaɓe, na ji daɗi. Allah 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 Ubangiji Allah, na gode maka, na ƙara gode maka. 'Yan jihar Zamfara musamman Ƙauran Namoda Allah ya saka muku da alheri, Allah shi biya ku da gida aljanna. Yanzu Shehu Dan Hulani da kai da Zannan Bungudu, Allah shi ba ku abin da kuke nema duniyar lahira. Kun gwada mana cewa kun yi ƙarfin mu, kun gwada mana ba mu da kowa Zamfara, kun gwada mana wallahi kowa da talakawa Zamfara. Allah shi muku albarka. Amma banza na nan za ku ƙara ci banza. 'Yan majalisa za su yi rizanin, za su aje kujeru, ku ƙara dawowa ku ci wa'annan kujeru guda tara, don wallahi cin su za ku yi, banza za ku ɗauka, bini za ku ɗauka. Kada Allah ya sa a gyara, ba mu son a gyara.